Na dawo nan garin Kano da zama yau wata 3, amma a cikin tasha da kasuwanni nake kwana. Mubin ya yi shiru yayin da kuka ya ci ƙarfinsa, ita kuma Mubina tausayinsa ne ya kama ta, hawaye ya bayyana a kumatunta. Mubina ta ce, "Kuma kai a Abujan ba ka da wani amini wanda zai iya shige maka gaba ko kuma aminin mahaifinka?" Mubin ya ce, "Ina da aboki sunansa Nura, shi ne ma yake taimaka min akan kowane al'amari nawa, yakan bani abinci da abin sha har da wajen kwana. Dukkanin wata matsalata da shi muke fuskantar ta, shi ne ya sa ma har na kawo wannan matakin da nake a yanzu." Assalamu alaikum masu kallo. Ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora. Kamar kullum, yau ma muna tafa da wani labari, labarin Mubin da Mubina. Mubina matashiyar yarinya ce mai shekara 23, kyakkyawa ce, fara, doguwa, sannan ba ta da ƙiba kuma ba siririya ba ce, tsaka-tsakiya ce. Tana da dogon hanci, bakinta ɗan ƙarami, idanuwanta dara-dara, duk wanda ya kalle ta sai ya so ya sake kallonta. Mahaifin Mubina mai kuɗi ne na gaske, don shi kansa bai san adadin dukiyar da ya tara a duniya ba. Yana da gidaje a ƙasashe da dama, yana da tarin motoci da kamfanoni da gonaki da ake masa aiki. Sunansa kuwa sananne ne a kowace ƙasa, wato Alhaji Nasir Maidala. Matarsa ɗaya sai ‘yarsa guda ɗaya, wato Mubina, wadda babu abin da ya fi so a duniya kamar ita a yanzu. Ya ba ta dukkan gata da tarin tarbiyya ta gari, don duk abin da take so shi iyayenta suke yi mata. Mahaifiyarta Hajiya Maryam ba ta sake samun haihuwa ba tun daga kan Mubina. Hakan yasa suka ɗauki son duniya suka ɗora mata. Wata rana Mubina ta fita supermarket don yin siyayya a cikin tsadaddiyar motarta. Akan hanyarta ta dawowa, sai tsautsayi ya sa ta kaɗe wani saurayi wanda ko kaɗan ba ta ga shigowarsa ba, kawai dai ta ji ƙara alamar ta bige mutum. Cikin ruɗewa ta fito tana salati ta nufi inda yake kwance a sume. Nan ta nemi taimako, mutane suka sa shi a mota, ita ma ta shiga ta nufi asibiti da shi. Likitansu shi ne ya karɓe shi, ya ba shi taimakon gaggawa, wanda sai bayan awa 2 sannan ya farfaɗo. Ya buɗe ido a kasalance yayin da ya ji kansa ya masa nauyi sakamakon ciwon da ya ji a kan nasa, an naɗe masa shi da bandeji. A hankali ya fara duban ɗakin har idonsa ya kai kan Mubina wadda ke gefensa ta tsira masa ido. Shi ma ido ya tsira mata ganin kyawunta da kuma nutsuwarta. Aka rasa wanda zai ce wa kowa komai a cikinsu, domin shi dai wannan saurayi ya tuna cewa ya fito, ya zo ne zai tsallaka titi. Daga nan bai sake sanin abin da yake faruwa ba, sai yanzu da ya buɗe idonsa ya tabbatar yana kwance ne a gadon asibiti, hannunsa sanye da ƙarin ruwa. Mubina ta yi ƙarfin hali inda ta fara cewa, "Sannu bawan Allah, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min, domin na kaɗe ka ne ba tare da sanina ba, tsautsayi ne kawai wanda Allah ya kawo. Yanzu ina ne yake maka ciwo?" Muryarta kamar sarewa ya ji ta da kido don kunnensa, don haka da sauri ya ce, "Kaina ne yake min ciwo, amma ke wace ce?" Ta ce, "Kai zan tambaya, wane ne kai, kuma a ina kake, domin na sanar da iyayenka." Faɗin haka sai ta ga ya fara hawaye, idonsa ya yi jajir, sannan ya ce, "Sunana Mubin, kuma ni ba ni da iyaye, duk sun mutu tun ina ɗan ƙarami sakamakon haɗarin mota. Na girma cikin maraici da tsangwamar dangi, duk abin da mahaifina ya mallaka sun riƙe, sun hofantar da ni. A yanzu ba ni da kowa, domin na baro garinmu ne Abuja, na dawo Kano ba tare da sanin kowa ba. Ƙanin mahaifina Alhaji Nuhu shi ne ya riƙe komai na gadon mahaifina, domin daman su su biyu ne a gurin iyayensu. Na yi makaranta har matakin jami'a, amma cikin wahala, ba irin fafutukar da ban yi ba domin biya wa kaina kuɗin makaranta. Na yi dako, na yi fasa dutse da duk wani aiki na wahala da kika sani. Har na kammala digiri, wani zubin ko abinci ba na samu na ci, a haka nake kwana da yunwa. Idan na je gurin Alhaji Nuhu Baya min wani magana mai daɗi, sai dai ya hantare ni, ya zage ni, sannan ya kore ni. Idan na ce ya bani wani abu daga cikin gadon mahaifina, sai ya hauni da faɗa da tsinuwa iri-iri. Wata rana na je zan shiga falonsa, sai na ji suna magana da matarsa, wadda halinsu iri ɗaya ita ma, suna shirya yadda za su kashe ni domin kar wata rana na ce sai sun bani haƙƙina da aka bar mini. Tun daga lokacin na yanke hukuncin barin garin ba tare da sanin kowa ba. Na dawo nan garin Kano da zama yau wata 3, amma a cikin tasha da kasuwanni nake kwana. Mubin ya yi shiru yayin da kuka ya ci ƙarfinsa, ita kuma Mubina tausayinsa ne ya kama ta, hawaye ya bayyana a kumatunta. Mubina ta ce, "Kuma kai a Abujan ba ka da wani amini wanda zai iya shige maka gaba ko kuma aminin mahaifinka?" Mubin ya ce, "Ina da aboki sunansa Nura, shi ne ma yake taimaka min akan kowane al'amari nawa. Yakan bani abinci da abin sha har da wajen kwana. Dukkanin wata matsalata da shi muke fuskantar ta. Shi ne ya sa ma har na kawo wannan matakin da nake a yanzu. Amma ko shi bai san cewa na bar gari ba." Mubina ta numfasa ta ce, "Gaskiya Mubin, na tausaya maka. Ina ji a jikina Allah ya haɗa mu ne domin mu kasance tare na tsayin rayuwa. Yanzu zan je gida, zan bar ka a cikin kulawar likitocinmu, amma zan dawo anjima. Ko me kake buƙata? Ka sanar da likitan, zai baka." Ya ce, "To, na gode Mubina, sai kin dawo." Ta fice tana cewa, "Ka kula da kanka." Mubina na zuwa gida ta sanar da iyayenta abin da ya faru da duk labarin da Mubin ya bata game da shi. Sun tausaya masa sosai, sannan suka ce a shirya abinci da duk abin da zai buƙata su je tare domin su gan shi. Iyayenta ba su da wata damuwa domin ba su da matsala, mutanen kirki ne masu taimako. Shi kuwa Mubin tun fitarta yake ta tunaninta da kyawunta, sai yake ji kamar ita ce silar warwarewar dukkanin matsalarsa. Allah Allah yake ta dawo ya sake ganinta. Ana yin sallar magariba sai gasu sun zo asibitin. A lokacin Mubin ruwan da aka sa masa ya ƙare, don haka yana ganin su ya yunƙura ya zauna. Mubina ta ce, "Sannu Mubin, ga iyayena." Cikin ladabi ya gaida su, suka yi mai ya jiki, ya ce da sauƙi. Alhaji ya ce, "Mun ji labarinka da dukkan abin da ya same ka, kuma ka sani sai mun ƙwato maka haƙƙinka a gun ƙanin mahaifinka, sai ka zama abin kwatance a cikin al'umma." Mubin ya ce, "Na gode Daddy, Allah ya ƙara girma." Ya ce, "Amin." Mubina ta zuba mai abinci yayin da iyayenta suka tafi gurin likita don jin ƙarin bayani. Abincin yake ci domin rabansa da shi tun jiya da safe, kuma ya yi mai daɗi. Mubina ta ce, "Mubin, maganar makarantarka a ina ta tsaya?" Ya ce, "Na gama, na yi bautar ƙasa da taimakon abokina Nura, amma aiki ya gagara har yanzu." Mubina ta ce, "Za ka samu yanzu insha Allah, tunda yanzu mun zama 'yan gida ɗaya. Daddy zai yi duk abin da ya dace a kanka, don shi baya barin zalunci." Kwanan Mubin 3 aka sallame shi daga asibiti, suka dawo gida, inda aka ba shi ɗaya daga cikin ɗakunan gidan. Daddy ya masa suturu da dukkan wani abubuwa da samari suke buƙata na amfanin yau da kullum ya sama masa. Don murna, Mubin sai ya fashe da kuka yana ta godiya. Alhaji ya ce ya daina domin shi ɗansa ne. Bayan sati 2, Mubin ya zama ɗan gida, ya saki jiki, kyawunsa ya bayyana wanda wahala ta ɓoye shi. Yana kallon iyayen Mubina tamkar iyayensa da ya rasa. A ransa yana jinjina karamci irin nasu, kuma yana mai musu addu'a a kowane lokaci. A ranar ne bayan sun ci abincin dare, Daddy ya dube shi ya ce, "Ka bani adireshin ƙanin mahaifinka domin na haɗa lauyoyina waɗanda za su jagoranci shari'ar da za mu yi a kan shi, a kan tuhumar halaka ka da yake so ya yi." Ba musu ya ba shi kwatancen, sannan ya ce, "Daddy, da ka ƙyale shi, ni kun fi min komai a yanzu." Mubina ta ce, "A'a, dole ne a gurfanar da shi domin cin haƙƙin maraya da kuma azabtar da shi tun yana ƙarami. Kai ɗin ɗan uwanmu ne, don haka ba za mu ƙyale ba." Hajiya ta ce, Tabbas ya kamata a nuna mai iyakarsa tunda baya tsoron Allah. Dadi ya ce, "To ka shirya don gobe za mu wuce Abuja ga baki ɗayanmu." Ya ce, "To, Allah ya kai mu." Washe gari jirginsu ya ɗaga zuwa Abuja, ƙarfe 12 na rana suka sauka, inda lauyoyinsa suka yi masa tarba ta musamman, suka kuma sauke shi a ɗaya daga cikin manyan gidajensa na Abuja. Alhaji Nuhu kuwa tuni sammaci ya je masa, inda yana zaune a falonsa yana ta ayyana ina Mubin ya shiga da kuma murnar ya ɓace ba a gan shi ba, sai ya ji sallama. Yana fita aka ba shi takardar sammaci wadda Mubin Mujahid ya shigar da shi akan riƙe masa gado. Cikin tashin hankali ya ce, "Damun Mubin yana raye?" Ya shige gida ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya kai wa matarsa ta gani ita ma suka yi ta fargaba da tashin hankali, sun rasa ta ina za su ɓullo wa wannan matsalar, domin ko in aka je kotu lallai ba za su sha ba. Duk wata dukiya da ya mallaka ba mallakinsa ba ce, ta Mubin ce, domin shi gida ɗaya ne da shi da mota, wadda ita ma mahaifin Mubin ɗin ne ya sai masa, kuma a ƙarƙashinsa yake aiki. Shi kuwa Mubin tuni ya nemi abokinsa Nura da wani aminin mahaifinsa da shi ma tare suka yi hatsarin a yayin da iyayensa suka mutu, shi kuma ya samu cutar ɓarin jiki. Ya sanar da su komai akan abin da suka shirya. Mubina da mahaifiyarta da lauyoyinsu da Nura da aminin mahaifinsa gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa kotu. Shi kuwa Alhaji Nuhu sai da ya ɓata wa kotu lokaci sannan ya zo da shi da matarsa cikin ruɗani da tashin hankali. Inda kai tsaye aka karanto mai ƙunshin tuhumarsa, amma sai ya musanta. Sai wannan aminin baban Mubin ɗin ya ce shi yana da magana. Alƙali ya ba shi dama, aka turo shi gaban alƙali, ya bayyana wa kotu cewa yana da hujja akan Alhaji Nuhu, domin shi ne ya sa mota ta bi ta kansu a hanyar ta zuwa Kaduna, domin ya samu ya gaje dukkanin abin da ya mallaka, wanda dama yana baƙin ciki da arzikin da ɗan uwan nasa yake da shi. Ai kuwa da jin haka sai Alhaji Nuhu ya fashe da kuka, domin gabaki ɗaya rashin gaskiyarsa ta gama bayyana. Ya tabbatarwa da kotu shine ya sanadiyar mutuwar ɗan uwansa, ya kuma bayyana komai wanda ya aikata da kansa har da ma wanda su basu sani ba. Daga nan kotu ta tabbatar da umarni akan cewa duk wani abu da Alhaji Nuhu ya mallaka a mallaka wa Mubin domin haƙƙinsa ne. Shi kuwa Alhaji Nuhu aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari domin kashe waɗancan bayan Allah da ya yi. Daga nan Mubin ya samu tarin dukiya, ya ci gaba da gudanar da harkokin mahaifinsa cikin taimakon Daɗi da yake nuna masa yadda al'amura suke. Mubin ya kamu da soyayyar Mubina, don haka ya faɗa wa Daɗi yana neman aurenta domin ci gaban zumuncinsu na har abada. Haka ce ta faru, domin ita ma Mubina ta gamsu da yadda Mubin ɗin yake, kuma ta yarda za ta zauna da shi na tsawon rayuwarta. Don haka babu jimawa aka ɗaura musu aure, ta tare a Abuja, inda gidan mahaifin Mubin na asali yake, inda suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi, riƙon amana da kuma gaskiya, inda suka zamo abin sha'awa a cikin al'umma saboda yadda suke gudanar da rayuwarsu. Voice of ku ci gaba da danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da jin daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora.